Jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da wasu sassa na ƙananan hukumominta ke fama da matsalar tsaro. Wannan dalilin ne ya sanya muka kai ziyara a gidan biredin Mainiyo da ke jihar Sokoto, muka kuma tattauna da MD na wannan kamfanin domin jin yadda suke isar da biredin nasu a ƙananan hukumomin da ke cikin jihar. Haka zalika, shigar mata a aikin biredi wani sabon al'amari ne wanda ba kasafai aka cika samunsa ba. Tambayar da na yi wa MD Abbas S. Fulani kenan na gidan biredin Meniyo, ga abin da yake cewa.
Kowa ya tashi nemi kasuwa, duk da small kasuwanci yake, kasuwa take. To idan ka tashi kan neme shi, ko mina na ka kai, wallahi Allah na sako ma arziki a cikin. To duk waɗannan waɗanda kike gani suna can sai sun dogara da gwamnati su tashi su nemi aikin gwamnati, kana nan kana nan, ko da wani abu ka samu, ko da leda ce kake samu ka sarrafa ta, ya fi ma ka je ka aikin gwamnati. Domin me? Shi kasuwanci duk da yake kaɗan ciki, idan ka roƙi Allah, in Allah ya ƙaddaro nan arzikin ka yake, sai ka yi arziki. To ra'ayina jawo mata su shigo sana'ar biredi, ai su ma mutane ne, kuma su ma ana son ci gabansu. Dukkan abin da za ka ƙara ma mace wanda bai saba ma addinin Musulunci ba na neman kasuwanci, ya halatta na addinin Musulunci a yi shi. Gano za ki ga wasu mata Allah ya yi sanadiyyar samun aurensu ya mutu, suna zaune cikin anguwan ne. Mun yi tunanin cewa da zaman nan da suke cikin anguwan ne, ya kamata mu hissa wani sashe wanda za su taimaka wa su ma su amfana. Ina so in baki yanzu a cikin nan mace guda idan ki duba tana iya samu, tana iya zama barar ɗinta kuma ta yi aiki. Za ta yi supply, ta je cikin gidaje ta ba da biredi ta sai suwa. Kuma za ta zo ta yi aikin ta weekly mu biya ta. Sai ka ga ta ɗauki lalurar ta, ta ɗauki lalurar 'ya'yanta da kuma wasu abokanta, wata dai ɗawainiyarta ta rage. Ke ga kuma ƙoƙarin da mata ga yi, gaskiya suna ƙoƙari sosai. Aikin biredi aiki ne ja, amma sai ga mata yanzu har sun saba kuma suna yi. Ta Allah mun abin da zan kira da su, dukkan lamarin su su tsoron Allah, su riƙe amana da adalci, dan shi ne ya kawo wannan kamfani. To shawarorin da nake so in ba su shi ne, dukkan abin da za su yi su samu maslaha da al'umma. Halin da muka tsinci kanmu, mun tsinci kanmu halin tsada. Amma cikin iya Ubangiji, dukkan hikimar da ka sa da kasuwancin ka, kai ma za ka taimaka ma al'umma, za ka taimaka ma addininka. Ina kira gare su, dukkan lamarin da za su yi su tsoron Allah, a sa adalci ciki, a kyautata ma ma'aikata, kyautata ma masu siye da al'umma gaba ɗaya. To ina roƙon Ubangiji Allah shi ba mu zama lafiya cikin ƙasanmu, ko Ubangiji Allah shi ɗaukaka wannan kamfanin namu da dukkan mai wata sana'a irin tamu.
Bayan jin ta bakin MD, mun tattauna da ɗaya daga cikin matan da ke aiki a wannan kamfanin, ga bayanin da take yi wa wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV.
Abin da ya jawo ra'ayina saboda gudun zaman banza. Ka san zaman banza shi ka sa ka ga abin wani ka ɗauka, ko kuma gare mu mu mata wanda ba su yi aure ba, ka sa ka namiji ya ja ka da wani ra'ayi haka bi, amma in kana da abin hannunka ba abin da zai burge ka. Shi ɗaya ya jawo ra'ayina. Kira na ga sauran mata, su yi ƙoƙari, duk wanda ba ta sana'a ta yi ƙoƙari ta biɗi sana'a ta. Sannan kuma in mijinta na bari ko kuma uwayenta sun amince mata, ta taho ta samu aiki na kanta, ta biɗi aiki ta abinta. Ba wani abu na ba, ci gaban rayuwa na, ka taimakon kanka, ka taimaka kanka, ka taimaki uwayenka.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.